Ke yanzu muke samun labarin an yi ma Sanata Abdulaziz Yari DG campaign na Tinubu. To muna taya ka murna, Allah maɗaukakin sarki ya taya ka riko da wannan jagoranci da aka baka. Amma muna tunasar da kai ka ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Ka tuna addinin da Allah ya zaɓe ka a cikinsa shine addinin Musulunci. Ka tuna yankin da ka fito shine yankinmu na Arewa. Ka sani cewa Allah bai ɗora wa mutum jagoranci sai da dalilin samun mafita. Muna roƙon Allah ya sa dalilin wannan yankinmu zai samu zaman lafiya. Allah ya sa ta dalilin wannan jagorancin naka al'ummarmu za su samu mafita a cikin halin da suke ciki. Domin kowa ya san yanayin da muke ciki yanayi ne wanda yake mai tsanani. To wannan jagorancin da Allah subhanahu wataala ya ɗora muku, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa ta dalilin shi za a samu zaman lafiya da natsuwa. Domin al'umma suna kyautata maka zato. Wannan zaton da ake kyautata maka, to ka riƙe shi hannu biyu, domin akwai ƙarin bayani a gaban Allah ranar tashin alƙiyama. Sai an yi wa Allah subhanahu wata'ala cikakken bayani. Saboda haka muna taya ka addu'a, Allah maɗaukakin sarki ya sa ta dalilin wannan jagorancin yankinmu zai samu zaman lafiya. Ta dalilin wannan jagorancin da aka baka al'ummar mu za su samu mafita, domin mu ba mu da wata damuwa illa al'ummar mu da yankinmu. Kuma muna murna dan namu ya samu, domin da Allah ya ga dama wani za a baiwa wanda ba mu ba. To wannan zaton da ake kyautata maka, ba daɗewa nake ganin wani bawan Allah in ya murne yake cewa dalilin mu'amalar da ya da kai zai iya musulunta. To wannan magana ta faranta mana rai kuma mun ji daɗinta. Kuma kai mutum ne wanda kake tausaya wa talakawa, mutum ne wanda yake sauraron malamai da almajirai. Don Allah, don girman Allah, ko da an ji mun yi wani wa'azi mai zafi wanda ake ganin kamar mun zafafa, wallahi ku ne namu, ku ne za mu gaya wa gaskiya, ku ne muke tare da ku, ku ne waɗanda kuke ‘yan uwanmu. Idan ba mu gaya muku gaskiya ba, iliminmu bai amfanar da mu komai ba. Idan ba mu gaya muku gaskiya ba, tarayyar mu bata amfanar da mu komai ba. Idan ba mu gaya muku gaskiya ba, ba mu taimake ku ba kuma ba mu taimaki kanmu ba. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya kama maka, Allah ya sa ta dalilin wannan jagoranci da aka baka za mu samu zaman lafiya a yankinmu na Arewa da ƙasar mu baki ɗaya. Allah ya ba mu zaman lafiya.
Saƙo ya isa kamar yadda malam ya isar da saƙo, kuma haƙƙin malamai ne dama su isar da saƙo, kuma ya isar ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa. Muna fata Allah Ubangiji zai karkato da hankalin shi DG campaign tare da dukkan sauran 'yan Najeriya domin yi wa kansu alƙalanci wurin zaɓen shugaba na gari. Domin duk shugaban da ya mulke ka, to baka buƙatar ya sake zuwa ya maka wani talle domin ka sake zaɓen sa ko kuma akasin haka. Wannan zaɓe da muka sa a gaban mu a wannan ƙasa, da Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya mai ɗorewa, kuma ya sa a yi shi lafiya a ƙare shi lafiya, sannan ya ba mu ikon zaɓen shugabanni na gari da suke son mu, ba wanda mu muke son su ba. Don wannan shine zuwan ka na farko a wannan tasha, kada ka manta ka danna mana subscribe, ka like, ka share wannan bidiyo domin samun ingantattun tabbatattun sahihai da zarar sun wakana ko za ku ji daga gare mu.